Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu masu sauraron mu, barkamu da warhaka, ya ibada. To, kun ga dai yadda azumi ya taho gangara kuma muna goman ƙarshe, kwanakin gwalagwalai da ake faɗi ko? To a haka ma dai na yi ƙoƙari da na kawo mana labari, amma muna ta faman fashi. Da haka ina ga daga wannan labarin sai dai mai haƙuri zuwa bayan sallah idan Allah ya kai mu. Insha Allahu za mu ɗora daga inda muka tsaya. A yi haƙuri dai, na san mun ɗauki kwanaki da yawa, amma yanayi ne ya jawo hakan. Da fatan za a yi haƙuri da ni. Bismillahi Rahmanir Rahim. Wata Kishiyar, kashi na 7. Bashir. Fitowarsa daga mota ya kyakkyawan gani. Ma'unsa ce kamar wata 'yar budurwar Balarabiya. Dan daga nesa ya fara shakar ƙamshin da take yi, wanda bai taɓa jinsa a jikin wata mace ba bayan ita. Ta masa kyau, yadda ta yi rolling ɗin mayafinta ya zaga kyakkyawar fuskarta, tare da bayyana da gaban gashinta da yake nan lub a kwance, ya ƙara ƙawata kwalliyar tata. Kallanta yake, har bai san sanda waya hannunsa ta subuce ba. Yana jin yadda yaran suke zuzuta kyan da ta yi, amma nasa bakin kamar wanda aka saka a kwaɗo aka rufe. Ya kasa koda buɗe shi, sai idanu kawai da ya zuba mata. Ƙara sa ta gabansa ta durƙusa ta ɗauko masa wayar da yayar. Bata miƙa masa ba, sai jin ta ya gaba ɗaya ta rungumo shi. Sai tunkunansa ta furta, "Welcome home, sweetheart." Kamar wanda ta tsoma a ruwan ƙanƙara, haka ya daskare a gurin yana jin kamar ya shiɗe, saboda muryarta da kuma numfashinta da ya sauka a cikin kunnensa. Ta kama hannunsa ta zira masa wayar, kafin ta juya ta bar shi da shakar ƙamshinta. Ba ta yi ko taku 5 ba ta ji an janyo ta baya. Ya yi mata wata kyakkyawar runguma tare da sauke mata kiss a gefen wuyanta inda mayafi bai gama rufewa ba. Ta zaro ido tana riƙe hannunsa. "Baban Ali, a waje fa muke," ta faɗi ganin gogon na neman kaucewa hanya. Sai a sannan ya farga, dan shi fa a lokacin ita kaɗai yake gani. Sai ko ya ja hannunta suka shige cikin gidan. Dan tuni yaran suka kama gabansu. Mantawa ya da batun wata yunwa ko gajiya da ya kwaso, suka shige ɗakinsa kai tsaye. Ai bai ƙarasa rikicewa ba sai da ya arba da ainihin kwalliyar Ma'un. Da ni labari ya canza salo. Ba su fito ba sai ƙarfe 10 dare. Babu kowa a falon, alamar yaran duk sun kwanta. Ma'u da duk ta yi laushi ta nemi kujera ta zauna. Bashir kuwa dining ya wuce, dan sai yanzu yake jinsa kamar zai faɗi saboda yunwa. Ya manta sarrafansa da abinci tun safe. A babban plate ya juyo duka abincin, ya sako da shi inda take ya ajiye, sannan ya koma ya ɗauko kwanon kifin da Amna ta gasa. Yana ci yana bata a baki har suka cinye, sai wani tarairaya ta yake kamar kwai. Yadda yake rawar jiki da ita, sai yake tuna mata da lokacin baya a sanda yana Bashir ɗin Ma'u, kafin zaman majalisa da sababbin abokai ya canza mata shi zuwa wani mutum na daban. Tana tuna irin gata da tarairaya da ya riƙa nuna mata a shekarar farko ta aurensu. A lokacin yakan saka ta ta ji kamar tafi kowace mace dacen miji, duk kuwa da bata sami yadda take so ba ta ɓangaren more rayuwa. Amma soyayya da tattalin da ya riƙa yi ya fi mata komai. Dan dama ita ai dan soyayya ta aure shi, ba wai kuɗi ba. Suna gama cin abincin ɗaki suka koma. Ta gaji liƙis, don haka ta haye gado ta kwanta, shi kuma ya riƙa matsa mata jikinta. Wayarsa ta yi ƙara, a tare suka duba. Sunan Amira da ta gani yana yawo, ya sa ta ɗauke kanta. Ya saci kallonta, karab kuwa suka haɗa ido. Haka kawai ya ji wani abu kamar nauyin Asma'un ya kama shi. Cikin son basarwa ya ɗauke idanunsa ba tare da ya amsa wayar ba. Kiran da ya yanke wani ya sake shigowa, ya saka ta cewa, "Ka ɗaga mana, ba kiranka ake ba?" Sai ya ɗauki wayar. Bai zauna a nan ba ya fito falo. Ta bi shi da kallo tana ƙoƙarin hana shaiɗan yin tasiri a kanta. Ita ma matarsa ce, matsayinmu ɗaya da ita, ta faɗa wa kanta, amma sai jin hawaye kawai tai suna bin fuskarta. Ba ta san da za ta daina jin zafin yankan bayan da suka mata ba. Da a ce wata can Bashir ɗin ya aura ko da a cikin dangin nasa ne, damuwarta ba za ta kai haka ba. Amma fa Amira, Amira da ta ɗauka kamar Amna, yarinyar da ta gama sanin sirrinta ciki da waje, ita ya auro mata a matsayin kishiya. Sai kawai ta rushe da kukan takaici da duk sanda ta tuna yadda auren Bashir ya kasance sai ta yi shi. Babu wanda zai gane zafin da take ji, sai wanda aka kwatanta wa irin abin da aka yi mata. Sai yanzu take ganin dalilin da ya sa wasu matan da dama suke aikata abubuwa akan kishiya ko ma mijin kansa. Don wallahi idan aka yi maka wani abin, in ba mai ƙarfin imani da tawakkali ba, sai ka ji kamar ba za ka yadda ba, sai ka ɗauki mataki. Har bacci ya ɗauke ta Bashir bai shigo ba, sai asuba ta farka ta gan shi a bayanta. Ko a fuska bata nuna masa komai ba, ta yi sallah a ɗakin sannan ta fita gurin yara, don jiya ba su samu koyin magana ba.
Sai da ta haɗa musu abinci suka shirya, suka zauna suka fara karyawa, sannan ta koma ɗakin, ganin baban Alin bai fito ba. A tsaye ta gan shi yana zuge jakar da yake tafiya da ita Gombe. Ta ɗauke kanta kamar bata gani ba, tana cewa sun shirya fa, ga su can sun fara cin abinci ba su jira ka ba. Ta yi gaba da niyyar shigewa toilet don ba ta so ya mata magana tafiya. Sai dai tun kafin ta shiga ta je yana faɗin, ke za ki ɗauko su daga school yau. Ni zan wuce Gombe daga ofis, ba zan dawo ta nan ba. Ba tare da ta jiyo ba ta ce masa to Allah ya tsare, ka gaishe su. Ta shige wata abinta. Ya bi ƙofar da kallo kafin jiki a sanye ya ɗauki laptop ɗinsa da jakar kayan ya fita. Sai da ya kai su mota sannan ya dawo, shi ma ya hau dining ɗin, amma sai ya kasa taɓa komai. Ya yi shiru yana kallon yaran suna cin abincinsu har suka gama. Ahmad ya kalle shi ya ce, Abi, ina mami za mu tafi? Ku je, mu tafi kawai wanka take, ya faɗi yana miƙewa. Har sun fito ya juyo zuwa cikin gidan. Baya so su rabu da ɓacin rai, ko don albarkacin farin cikin da ta bashi a kwana biyun nan. Har ya kama handle ɗin ɗakin, shegiyar zuciyar da take masa famfo ta zuga shi. To me kai da zaka je ka bata haƙuri? Zuciyar ta raya masa. Sai ya saki ƙofar ya juya kawai. Asma'u da ke zaune tana jiran tsammanin zuwan Bashir ya rarrashe ta. Ta sauke ajiyar zuciya jin an taɓa ƙofar. Har da ƙara narke fuska tana ayyana abin da za ta yi ta gigita shi, amma sai ta ji shiru. Sai jin tashin motar shi ta yi, kuma ko da ta yaye wundan har sun wuce, sai ƙurar taya shi da ya bari. Baki buɗe take kallon motar har ya ƙule mata. Ta sauke numfashi kawai ta shiga shafa mai. Ba ta son ta nuna masa abin ma bare ranta ya ɓaci. Ita dai addu'a ta idan Bashir na da rabon ganewa to Allah ya maido shi kan hanya. Gombe. Gidan Adda. A daren rana da Bashir ya turo musu kuɗi, ta yi ta kira namba da Malam Wizi ya ba su bata samu ba. Bata haƙura ba ta yi ta gwada namba har washe gari, amma shiru. Gashi ta kira waya Hajiya Balaraba ma a kashe. Jikinta da bai gama warwarewa ba ne ya hana ta fita, ta bari akan zuwa Talata ta san ta warke, sai ta je gidan Hajiya Balaraba. Ta dai ci gaba da kiran wayar tasa ko za ta samu. Cikin sa'a kuwa ranar Laraba da safe tana kira ta shiga. Ta gama ringin ba a ɗauka ba, sai da ta sake kira sannan aka ɗaga. Ta ji murya wata tsohuwa daga ji ta ji duniya har ta gaji, tana faɗin kai ku duba mun waye ya bugo. Wizi da ƙaninsa Iliya suna zaune a ɗakin kakarsu, daidai lokacin sun zo gaishe ta. Tsohuwa ta sake miƙa Wizi wayar tana cewa ya duba mata ya gani. Jin haka Ada ta sake yin sallama. Fes Wizi ya gane muryarta, da haka ya saurin datse kiran, ya miƙe yana cewa kaka yana zuwa. Ya samu wani lungu ya ɓuya, ya yi ricajin wayar, sannan ya danna Adda kira. Salamu alaikum, malam ina wuni? Ta faɗa cike da zumuɗi. Lafiya lau, da wa nake magana? Ya tambaya irin bai gane ta ɗin nan ba. Ni ce malam, wadda Sani ya kawo mu? Sunan da mai NAPEP ɗin ya gaya musu kenan. To, Hajiya ya gida? Na ji ki shiru, da alama dai buƙata ta fara biya kenan. Wallahi malam na ɗan yi rashin lafiya ne kwana biyu, kuma na ki kira kama amma wayar a kashe. Adda ta faɗi. Wallahi kwana biyu kam na kashe waya, dan na shiga halwa ne ina ta ayyukan ku. Da fatan ana ganin haske ko? Sosai kuwa malam, ya fara samuwa. To haka ake so. Yanzu to ya aka yi? Ya sake tambayar ta. Dama na samu wasu kuɗin ne na ce to bari in turo a ci gaba da aikin ko? Saboda mu same shi gaba ɗaya. Kin kyauta kuwa, ai ina mai tabbatar miki idan aiki ya kammala hajiya. Na san in dai kin riƙe amana, har ni ɗin nan sai kin yi wa kyautar kujerar haji. Wizi ya faɗa yana tsallan murna jin wata banzar za ta faɗo. Insha Allahu kuwa malam, yanzu dai ka ba da akawun ɗin da za a turo maka kuɗin sai a ci gaba da aiki. Ba matsala, da mun aje waya zan turo miki. Sai kai sallama yana ƙara karanta mata labarin ƙanzon kurege. Har ya fara typing ɗin account number ɗinsa, wani tunani ya kawo kansa. Cewar idan ta tashi fa, za a iya tracing ɗinsa ta account number sa. Sai ya saurin gogewa ya danna mata kira. Tana ɗaga ya ce, Hajiya, na ce kuɗin nan ki cire su. Akwai yaro da na aika ƙauye ya siyo ragunan wasu da za a musu aiki. Bari in ji in bai tafi ba, sai ya biyo ya karɓa kawai ya wuce. Da haka suka yi sallama. Minti kaɗan ya sake kiranta ya ce zai turo yaron. Nan ta zayyana masa adres, ashe ma ba su da nisa, ya ma gane gidan, ɗaya daga cikin yaran mijinta abokinsa ne. Ismail mai NAPEP ya danna wa kira. Suka tafi tare da wani ƙaninsa mai suna Nasiru da ya shigar mai zuwa kasuwar ƙauye. Ko kafin su iso, Ada ta aika Ummi an ciro mata kuɗi 80,000, kuɗin rago biyu. Yaro na zuwa ya shiga har falanta, ta ba shi kuɗi ya jefa a buhu ya fice. Gaba suka ƙara, sannan aka tsaya kowa aka bashi rabansa ya zuba a aljihu.
Malam Wizi ya zare sim ɗin kaka ya ɓalla shi biyu ya zubar, yana faɗin mun tatse ta, ya isa haka. Suka sheƙe da dariya. To a da Allah ya mai da alkhairi, Allah kuma ya kiyaye gaba. Gombe. Ana kiran magariba Bashir ya shiga gidansa na Gombe. Tun ƙarfe 4:30 suka sauka, tazarar tafiya daga Akko zuwa Gombe ta kai shi magariba. A ƙofar gidansa mai taxi ɗin da ya ɗauko Shata daga airport ya sauke shi, ya fito da kyar yana jan ƙafa, ga yunwa, ga gajiya ta ƙis, saboda yau ya sha aiki a ofis, ga kuma tafiya duk da a jirgi ne. Yana ƙoƙarin buɗe gate ɗin, a ransa yana ayyana Allah ya sa ta dawo gidan. Dan yana ɗaya daga cikin rashin sanin ya kamata Amira, a duk sanda zai zo, hankalinta bai taɓa gaya mata cewa ta zo gida ta gyara ba, ko ta yi masa girki. Balle ta yi wani abu don tarbarsa, sai idan ya tuna mata. Dama can tun tana yarinya ya san ƙazama ce ta gaske. Daga baya ne zama da Asma'u ya sa ta ɗan canza tare da koyar wasu abubuwa. Amma duk da haka tsaftar biri gare ta. Za ta yi wanka ta yi gyaran jiki, amma fa duk da tunguri haka za ta yi zamanta. Yana jefa kafa busasshen ganyen bishiyar da suka zube, su suka fare masa maraba. Compound ɗin ya haɗa uwar ƙura, dama gashi an fara sanyi da hazo a garin. Takaici ya ƙume shi, don ya tabbata bata dawo ba kenan. Bangaren Asma'u ya nufa, don ya san idan ya ce zai je ɗakinsa na ɓangaren Amira, ransa ne kawai zai ƙara ɓaci. Sai da ya kunna wutar ɓangaren sannan ya buɗe falon ya shiga da bismillah. Komai na nan a kintsaye da ya bar shi. Cike da gajiya yake ɗaga ƙafafunsa, ya haye benen da zai kai shi ɗakinsa. Nan ɗin ma fes da shi, ya sa hannu ya yaye leda da ta shimfiɗa a kan katifa bayan da ta cire bedsheet ɗin saboda ƙura, sannan ya zube kayansa da ya shigo da su. Ya faɗa toilet don ya ɗauraye shi, ya yi wanka, sannan ya ɗauro alaula ya fito. Har ya idar da sallah bai ji alaman wani ya shigo gidan ba. Ransa ya ƙara ɓaci, amma sai ya danne kawai. Ya janyo wayarsa ya kira ƙaninsa Naziru ya kawo masa motarsa da yake amfani da ita idan ya zo. Bayan ya kashe sai ya dialing ɗin namba Asma'u. A can ƙasa ransa yana jin kamar ɗazu da safe bai kyauta mata ba. Amma har waya ta ƙara ringing ɗinta ba a ɗaga ba. Ya sake kira, nan ma shiru. Sai mai da akala kiran zuwa ga Amira. Dan ya ga alamar hankalinta ragagge ne. Ai aƙalla ya ci a ce ta kira ta ji ya zo ko kuwa, tunda ta san da zuwan nasa yau. Amma ita ma sai bata ɗauki wayar ba. Ya ajiye wayar akan gado, cikinsa na ci gaba da ƙugin yunwa. Shi kaɗai sai sakin kwafa yake yi da ayyana hukuncin da zai ɗauka akan Amira. Kusan minti 20 Naziru ya kira shi ya ce ya iso. Sai ya ɗauki wallet ɗinsa da mukullinsa ya saka aljihu ya fita. Naziru na ganin sa ya fito daga motar da niyyar buɗe masa gate ya shiga da motar. Bashir ɗin ya dakatar da shi da cewa muje, ka kai ni inda zan ci abinci don yunwa nake ji. Suna tafi babu mai cewa ƙala, kowa da irin tunanin da yake a zuciyarsa. Naziru ne ya datse shirin da tambayar yayan nasa su Aliyu, ya ce suna lafiya. Wani rastoran ya kai shi, bai fita daga mota ba, ya ba Naziru ATM ɗinsa ya ce yo masa take away. Ya karɓa ya tafi. A ransa yana mamakin me ya faru, Amira ba ta yi masa girki ba. Amma da ya tuna tana da ciki, sai ya zaton ko shi ya hana ta girkin. Amma dai ko yaya ne, mutum ya taho gari ya gari har Legas, ai ko Indomi ta ɗora ta girka masa. Shi dai ya siyo abinci ya fito. Bashir ko bayan fitan Nazirin wayarsa ya ƙara zarowa, ya duba ko wata daga cikinsa ta biyo miss call ɗinsa, amma ya ga wayan. Na Ma'u bai dame shi sosai ba, don ya fi gaskata bata kusa da wayar. Ya san ta sarai, ko faɗa suke bata ƙin ɗaukar wayarsa. Sai dai ta ɗaga ta yi shiru, amma ita wannan yarinya fa. In tana da hankali, ai ita ya kamata ta kira shi. Amma kuma gashi har yanzu ana neman ƙarfe 8 na dare, bata kira ba. Har gida Naziru ya kai shi ya shiga da motar, kafin ya fito ya masa sallama da niyyar wucewa. Sai ya tsaida shi yana faɗin su shiga ciki. Ya kai shi har sama ya ce ya gyara masa ɗakin, dan ba zai iya kwanciya a ciki haka ba. Dan Bashir akwai tsafta, koya da ta yake a guri baya so. Abin ma da ya ƙara masa san Ma'u kenan. Tsafta ta ciki da waje tana burge shi, kuma ya jinjina mata ta wannan fannin sosai. Har falo sai da Naziru ya gyara tsaf, ya goge, ransa fal mamaki, dan ya tabbatar yanzu Amira bata gida. To ko bata san ya zo ba ne. Sai da ya gama tattara komai ya tsaya jiran yayan nasa da ya shiga ɗaki ya fito. Kuɗi ya bashi ya ce ya hau mota, ya kuma ce masa idan ya je gida ya ce wa Dada sai da safe zai shigo. Ya bi shi ya kulle ƙofar ya dawo. Yana shiga falo Asma'u ta kira shi, sai ya ƙarasa kan kujera ya zauna da kyau yana amsa wayar. Asma'u. Lokacin da Bashir ya kira ta wayar tana hannunta suna chatting da Umaima. Yayarta ce da suke uba ɗaya, amma ita take bi a cikin gidansu. Akwai shakuwa sosai a tsakaninsu, don kusan bata da aminiya ma sama da ita. Hira suke, tana gaya mata tafiyar Bashir ɗin Gombe da yadda suka rabu. Ma'u kenan.
Ni dai ba zan gaji da ce miki ki ƙara haƙuri akan wanda kike yi ba. Zuwa yanzu, inda sabo ma ya ci a ce kin saba da wannan caccanza halayen nasa. Ki watsar da lamarinsa, idan yi dariya ki yi, idan ya ɗaure ke ma haka. Ki kuma ci gaba da addu'a. Idan ma wani ne yake shiga tsakaninki da shi, Allah ya miki maganinsa. Cewar Umaima. Tana cikin yi mata reply kiransa ya shigo. Ta ce, "Umaima, kin gama yana kira. Ki ɗaga ki ji me zai ce." "Ba shi kawai, ba zan ɗaga ba sai zuwa anjima idan sun kwanta zan kira shi," cewar Ma'u. Umaima ta yi dariya tana faɗin, "Haba, ai kuma ba za ki biye mata ku taru ku zama ɗaya ba, tunda ke kin san abin da ya kamata. Ki ɗaga, kuma kar ki nuna masa wani ɓacin rai ko ki ce wani abu, duk da na san ki Ma'ulla akwai sanin ya kamata ai." Ta yi magana cikin sigar tsokana. Da to kawai Asma'u ta amsa ta, ta kashe data. Ba wai dan za ta amsa kiran ba, dan ta ƙudurce a ranta sai ta koya yarinyar na hankali. Ta ji abin da take mata ita ma idan da daɗi, yadda take kiransa duk sanda ta ga dama, kamar ita kaɗai take da shi. Yanzu ne ma ta rage. A da ba ta tashi kiransa wani lokacin sai 12n dare idan sun kwanta bacci. Farkon wannan cikin nata ma lokacin tana laulayi. Akwai ranar da suna tsaka da soyayya wurin ƙarfe 2 na dare ta kira shi wai ta kasa bacci. Sai amai take yi, jikinta yana mata ba daɗi. Shi ne ta kira shi ma ta tashe shi. Baƙin ciki kamar Asma'u ta fasa ihu, har bata san sanda ta fusge waya ta tuttura mata ashar ba. Kuma saboda rashin adalci irin na Bashir, ƙarshe ita ya ji haushi, akan me za ta zage ta? Bata ga cewa larura ce ta sa ta kiransa ba? Ranar kwana tai tana kukan baƙin ciki. Ai kuwa sai da ta yi masa yajin kusan wata, da kyar ya shawo kanta ta sauko. Sai da ta mula don kanta ta gama komai, sannan ta shiga ɗaki ta kira shi. A yadda ta lissafa yanzu haka suna zaune suna hutawa. Da haka ta niyyar ta ja hira sai illa ma sha Allahu. Har da loda kati a wayarta saboda tsaro. Sorry Ma'u, wrong timing. Lafiyawa ta sake a jikin gado sanda ya amsa wayar. Ta gaishe shi da tambayar ya hanya, ya amsa mata da lafiya lau. Rairai ta saki jiki suka riƙa hira da sun manta rabon ma da su irinta. Shi mamakin yadda ta sake kamar ba abin da ya faru, ita kuma mamakin yadda yake amsa ta sosai kamar ba Bashir ba. Yau ba muskilancin nan, babu baƙin rai. Yadda take masa shagwaba kamar wata sweet 16 yana biye mata, gaba ɗaya ta gama narkar da shi a zaune. Hira ta yi daɗi, ta ma manta da batun wai don ta musguna ya kishiya ya sa ta kira shi. Sai ma kwantowa kansu ruwa da suka yi, gaba ɗaya ta ruɗa shi da salon da take masa magana, shi ma ya ruɗa ta da nasa salon. Da kyar suka rabu a wayar lokacin 12 har ta gota. Shi ma Asma'u ce ta katse, ganin yana nema ya saka ta a uku. To ai shi ga matarsa nan, ita fa sai dai ta kama fulo. Bata san gogon har ya fi ta shiga tashin hankali ba. Haka ta kwanta tana juyi kafin bacci ya sace ta. Ranta fes, ko ba komai dai ta kunsa wa Amira. Bashir yana zaune bayan sun gama wayar, sai zufa yake sharewa duk da sanyin esin da ya karaɗe falon. Dan gaba ɗaya Asma'u ta warware masa notin kai. Da kyar ya miƙe nufi firij ɗin da ya kunna tun ɗazu, ya ɗauko ruwan sanyi ya kwankwaɗa. Ya sauke ajiyar zuciya, haushin Amira na sake ninkuwa a zuciyarsa. Har ya gama wayan nan bai ji shigowa kiranta ba, ko message. Gashi yanzu ɗayan dare ta kusa. Idan banda ba ta da hankali, ai ya ci ta kira ta ji ko lafiya, ya taho ko bai taho ba. Amma ina, amma inda ya mata alkawarin kuɗi bai cika ba, da yanzu ta ishe shi da kira kamar ya ci bashinta. Ya yi kwafa, a ransa yana jin kamar gobe ya juya Legas kawai, tunda zuwan nasa bai da wani muhimmanci tunda bata damu ba. Haka ya daddafa ya kwanta kafin ya samu bacci ya ɗauke shi. Gidan Adda. Wuni Adda tai tana banka Amira jike-jiken 'yan bori da magungunan mata. Ko tsoron halin da take ciki kar wani abu ya sami bebin ba sa yi. Bata haƙura ba sai da Amiran ta fara sheƙa amai tukunna, sannan aka koma cushe-cushe da na hayaƙi. Bayan maganin wurin wizi, ta tura aka sake karɓo mata wasu duk ta banka mata. A cewa ta gara a haɗa hannu da yawa, a yi maza buƙata ta biya. Babu lissafin zuwa ta gyara gida, bare a je ga batun yi masa girki. Suka yi zamansu suna jiran ya zo da kansa ya ce su tafi, tunda a kwanakin nan ta samu kansa, suna abin arziki. Dan kiran da ta yi masa majiya da daddare, kuka ta sake masa akan ita dai ya zo, tana missing ɗinsa. In ba haka ba za ta hawo jirgi ta taho Legas, sai dai anta ta ba su ɗaki. A lokacin ya sha mamakinta, dan shi dai rashin kunya Amira na ɗaure masa kai. Ko kaɗan ba ta jin nauyinsa, wanda san ba haka Asma'u take ba. Ma'u ba ta masa irin waɗannan maganganun gatsal. Ta dai san sign da signals da take amfani da su waɗanda suke bala'in burge shi da kuma ƙawata zuciyarsa. Don kullum cikin ƙara masa sabon ilimi take. Amma ita wannan sai zance a baki, babu abin da ta sani idan an zo wajen. Sai bayan magariba ta shirya ta ci uwar kwalliya, Don ta san zuwa sannan ya sauka a Gombe. Ita sam tunanin ta je ta gyara gida bai zo mata ba. Dama duk sanda zai zo shi yake tuna mata. To jiya da bai magana ba, ita ma tunda tsaftar ba damunta ta yi ba, sai bata je ba. A ganin ta ai bai fi sati 3 da zuwansa na ƙarshe ba, gidan bai yi datti ba. Tana zaune a dana ƙara karanta mata yadda za a yi. Suna jiran zuwan Bashir. Shiru, sai ji suka yi ana rufe ƙofar gidan. Ta kalli agogo ta ga 12 saura. Sai da gaban ta ya faɗi sanda ta ga miss call ɗinsa tun wurin 7 ya kira ta. A yadda ta lissafa, sun yi waya sanda zai taso, ya ce mata yanzu za su taho. Kenan lokacin da ya sake kira yana Gombe. Ai ita ya ci ta kira ta ji ya sauka? To yanzu ya za ta yi? Ta kira shi ne ko a'a? Haka ta yi ta wasi, bata ko iya tanka a da ke faman sababi na ƙin zuwan Bashir ɗin ba. Har tana da safe za ta je ta samu uwarsa ta ji dalili, don ba zai ja mata asara ba wallahi. Ita dai Amira ta shiga ɗaki ta canza kaya, don Adda ta ce kar ta kuskura ta yi wanka. An ce sai ya kwanta da ita tukunna saboda abubuwan da ta sassaka. Haka ta kwanta tana zulumin haɗuwarsu, don dai ta haƙura ba za ta kira shi yau ba. Gara ta bari da safe sai ta ji yadda ake ciki. Ta san dai ta kwafsa. Dama ana lallaɓawa ne, kuma yanzu ta sake ɓallo musu ruwa. Tunanin ƙaryar da za ta yanka masa idan sun haɗu ta shiga yi, amma duk wadda ta haɗo sai ta ga zai ɗago ta. Ƙarshe ta fawwala Allah kawai ta kwanta, doye da goben ta yi shi kenan. Washe gari tun ƙarfe 7 Bashir ya nufo gidansu, kuma tun daga waje yake jiyo tashin murya Adda wadda ta taso Amira a gaba suka taho gurin Dada don jin ina Bashir ɗin ya makale, don ita ba ta magana a hankali. Bacin ransa ne ya nunku, wato Hassana da ƙwarin gwiwa kawo ƙararsa kenan? Sai kawai ya juya, dan baya ma so ya shiga ya abin da ran kowa zai ɓaci. Da haka sai kawai ya juya da niyyar fita. Ya riga ya makara, dan tuni Adda ta hango shi. A kuwa ta shiga taratsin kiran sunansa akan ya dawo. Ba shi da wani zaɓi, ya juyo ɗin, dan Dada ta saka baki. Fuskan nan a ɗinke, kamar wanda ya ga mutuwarsa. Ya nemi guri ya zauna yana muzurai. Kallo ɗaya yawa Amira da ta duka da kai kamar munafuka, idan bata so suka haɗu a gidan ba. Yanzu sai ya ce ita ta kawo ƙara, bayan wallahi Adda ce. Sai da ta ce kar su zo, amma ta ƙi. Gashi yanzu ta jawo mata jangon.
O, ikon Allah. A yayin da iyaye na gari suke ƙoƙarin ganin sun gyara zamantakewa auren 'ya'yansu, sun nuna 'ya'yansu mata yadda za su yi biyayya aure, sun nuna 'ya'yansu mata yadda za su yi zaman aure mai tsafta. Wasu ballagazin iyayen ƙoƙarin lalata auren 'ya'yansu suke. Kamar dai a nan, don ga dukkan alamu, Amira dai uwarta ce za ta kashe mata aure. To ku dai ci gaba da kasancewa da ni domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.